Hasbunallahu, Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu hasbunallahu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Tijjani Usman, wanda duniyar fina-finan Hausa ta sanni da Tijjani Faraga.
Misali, me ja hankalin ku tara waɗannan?
To, alhamdulillahi, abin da ya jawo hankalinmu abu ne wanda dukkan ɗan adam ya kamata a ce an ja hankalin shi da wannan abu. Domin babu wanda zai yi wannan abu sai mutum mai daraja. Wato mutane masu daraja su ne suke haɗuwa su yabi Allah, a karanta ƙur'ani, su faɗi damuwarsu, su nemi Allah ya biya musu buƙatunsu. Domin dukkan wanda yake masana'antar Kannywood to mutum ne mai daraja. Kuma ba kowa ake ba darajar nan ba sai wanda Allah ya keɓe. Don haka mun taru a nan ne domin mu yi addu'o'i, a sauƙi Alƙur'ani, a yi addu'o'i domin Allah ya ba Abba Kabir Yusuf nasarar ci gaba da yi wa al'ummarsa aiki a jihar Kano. Shugabanmu gaba ɗaya, mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk lokacin da ka ji yana magana a kan 'yan Kwankwasiya, za ka ji yana mutane masu daraja. To ba wani abu yake nufi ba, irin wannan haɗuwar ta Allah wacce za a yi addu'o'i ita ce darajar, ba wani abu ba. Kuma mutane ne waɗanda suka san cewa in Allah ya baka mulki, shi ya baka, saboda shi kanshi yake cewa ƙulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u. Idan Allah ya baka, ka san shi ya baka. In Allah bai baka ba, ka san ba shi ne ya baka ba. Mu ba 'yan do or die affair ba ne, saboda mu mutane ne masu daraja, mutane ne mu masu daraja. Don haka za mu haɗu, takwabinmu shine addu'a. Allah ya wuce mana gaba, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa da ranmu da lafiyanmu har zuwa ga 'ya'yanmu mu ci gaba da abubuwan da Kwankwasiya take yi wa al'umma. Shine babban burinmu da kuma ci gaban al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Kwankwasiya.